Barkanmu da dawowa wannan darasi namu na Corel Draw, wanda yau shine karatunmu na uku a cikin jerin wannan class ɗinmu na graphics da muke yi. In ba a manta ba, a karatunmu na baya, ga wanda suke bibiyan mu, mun nuna basics na tools ɗin da ake da su a Corel Draw. Tools ɗin da ake da su a Corel Draw wanda mutum zai iya yin amfani da su ya gabatar da abubuwa. Shi yasa muka ce a darasin nan namu na yanzu za mu yi amfani da waɗannan tools ɗin domin mu ga mun fitar da irin su letter heading, irin su logo, da waɗansu daga cikin abubuwan da za mu ƙaru da su based on abubuwan da muke son zami. Za mu creating ɗin sabon file, misali mai clicking. Za ka iya ba file ɗin naka suna tun daga nan, za kuma ka iya barin shi a haka. Za mu iya barin shi haka, za mu iya ce mai sunan shi DC Enterprise logo a letterheading. Me yasa ake son mutum ya dinga sa suna mai kyau? Ɗalibai ya kamata su kiyaye. Kada ka zama kana rubuta suna kowane iri barkatai. Ka sa ma file ɗinka sunan da ko bayan shekara ne gan shi za ka iya tuna shi. Yanzu misali mun sa ma file ɗinmu sunan shi DC Enterprise Letterheading. Kenan duk sanda muka ga wannan file ɗin za mu gane cewa wannan file ɗin da aka yi letterheading ne na Duniyar Computer Enterprise. So da haka yanzu gashi wannan takardar mun yi kuskure. In muka duba cikin property bar ɗinmu, za mu ga ya ce mana takardar mu tana letter ne. To in ka yi kuskure tun da gurin creating, za ka iya canzawa. Za ka zo nan gurin ka taɓa, kaga kana da A4 da duka sauran waɗannan preset takardun nan, ga su nan duka kana da su iya ganin ka. So da haka muna neman A4 ne, so da haka za mu zaɓi A4. Kuma kana zaɓen A4 ɗin, unit ɗinka zai canza from inches ɗinka zai kuma millimeter. Sai ka buɗe cikin nan gurin ka canza. So da haka yanzu za mu yi letter heading. Wurin yin letter heading muna da abubuwa da ɗan dama. Saboda haka sa suna mai kyau wanda za a iya ganewa yana da matuƙar amfani. Saboda haka yanzu za mu, duk da ba mu komai a ciki ba, amma kun ga ya nuna mana asterisk a nan gurin. Me yasa? Saboda ya ga mun canza takarda, mun canza unit. Sai mu zo mu taba mu ce save, mu taba wannan mu ce save, sai mu bashi suna. Tunda mun riga mun bashi suna, za ka kalla nan gurin cewa ga da version da zai maka saving. Tunda a kwamfutar ka ne kuma naka ne, sai ka ce mai save, ka yi saving din shi. To yanzu sai mu amfani da zoom tool dan muna son mu matso da takardar mu. Za mu zo mu ɗauki wannan zoom tool ɗin, sai mu kama kaman daga nan haka zuwa nan dan mu ga abin da za mu. Muna son mu rubuta suna ne na kamfani da address da phone number da email da website. Sai ƙasa sai mu ɗan rubuta misali kaman board of directors ko kuma wani abu ko wani information muke son mu. Zaka abu na farko, kar ka damu in za ka yi aikin graphics, kar ka damu da fara yin gyara shi, fara rubuta duk abin da kake son ka rubuta. Misali, za mu ɗauki text ɗin nan namu. Kun san mun ce text ɗin mu iri biyu ne ko? Muna da artistic text, muna da paragraphing text. To yanzu za mu yi amfani da artistic text ne, sai mu rubuta DC Enterprise Enterprises Enterprises, Musa Limited ko Musa Limited LTD. Ba mu da matsala, za ka ta iya yin rubutunka a ciki. Za kuma ka iya cewa okay, bari mu canza nan gurin mu sa motto. Motto shine irin kaman tagline za ka faɗa. Misali, the best and affordable shine misali kaman tagline ɗinmu, shine motto ɗinmu. Abu na biyu kenan. Abu na uku, address.
Misali mu sa contact, sai mu rubuta shi. Misali H17 Kagoma Road, Kagoma Road, Unguwar Sanusi, Kaduna. Ba contact nan ya kamata nan in sa address ne. Sai in dawo kawai in rubuta misali kamar contact. Misali in sa GSM, in sa 08038892030. Misali in ce email, in sa misali info@dcenterprise.com.ng. In na sa enter, zai samun alamar in an yi clicking ya samun URL wanda zai baka dama in an yi clicking daga takardanka kuma kai printing za ka yi, saboda haka baka buƙatar wannan, sai ka yi undo, ka ce baka son wannan sa maka link ɗin da akwai inda za ka iya cire shi, amma ka sa undo tun yanzu a nan gurin. Sai misali let's say a ce website, sai mu sa misali kamar dcenterprises.com.ng. Wannan su ne abin da za mu iya fara yin wannan logo ɗin da shi. Za mu fara iya yin abin da ya shafi letterheading. So da haka yanzu mun riga mun saka rubutunmu. Idan muka duba sanda muke saka rubutun nan, duka rubutunmu a artistic text zai sa maka Arial, zai sa maka 24. Abin da yake saka kowane rubutu a nan gurin, in ka taba shi za a ga Arial 24, kowanne Arial 24. To amma ba haka za mu yi ba. Saboda haka yanzu za mu sake taba wannan, sai mu zo mu ce muna son ya nuna mana duka kayan da yake ciki, kayan da muke da su a cikin su, ko kuma mu ce muna son ya nuna mana takardar mu gabaki ɗaya. Za mu sake highlighting. So da haka yanzu zan kwashe waɗannan kayayyakin in ajiye su a gefe. Farko zan fara yi da wannan. Zan fara yi da wannan, shi wannan logo ɗin. Farko ka fara cike non-printable area, margin ɗinka. A Corel Draw ba a da margin, ba inda ake da margin. Margin shine inda in an yi printing za ka yi rubutu, kada rubutu ya wuce gurin. In rubutu ya wuce gurin, in an yi printing ko an zo an yi perforating ko an yi stitching ko an sa pin ko an yi binding, spiral binding, zai ɓata shi. Yanzu misali yanda wannan aka ajiye shi a nan gurin, in aka yi printing a takardanka a nan gurin zai fara. So da haka kaga ya ƙura takarda. In kuma aka yi rashin sa aka sa shi a nan gurin, in aka yi printing zai fara printing daga jikin nan gurin, zai yanke. Printer ɗinka akwai inda take iya printing, akwai inda ba ta iya printing. Shi ake ce ma margins. To abu na farko da za mu fara yi shine mu fara fitar da margin ɗinmu. A letter heading ana fitar da margin ɗin 1 1 inches ne. 1 1 inches a letter heading. Wato nan gefe a samu 1 inci, nan gefe a samu 1 inci, ƙasa a samu 1 inci. Sai ya zama za ka fara yin shi daga saman 1 inci ɗinka ne. Ga yanda nake nufi. Yanzu ba zan taɓa ko'ina ba. Zan yi disabling ɗin ko'ina. Sai in zo in kama daidai nan sama. Daidai nan sama ɗin nan, daidai jikin ruler ɗin nan nawa. Sai in kama, sai in yi dragging. In ajiye shi inda nake so. Ba ya nuna mun wannan ja ɗin ba? Yana nufin ya yi highlighting. In ne kuskure ma da ne na sake shi haka, ya taɓa, ya fita daga highlighting. Zan zo in sake taɓa nan gurin. In ya nuna min haka alama cewa zan iya kamawa in yi sama da shi in yi ƙasa. Da na yi clicking zai min highlighting. To wannan ɗin kawai nake so ya yi. In baya jikin ja yana jikin blue, in taɓa haka ya nuna min jan nan kawai, abin da nake so kenan.
Za ga property bar ɗinmu ya canza zuwa ga tsarin da muke so. Saboda haka yanzu abin da zamu sai mu zo mu taɓa wannan preset ɗin nan, guidelines. Ana kiran wannan da suna guidelines. Za mu taɓa preset guidelines. Idan mun taɓa shi, sai mu zo mu ce, kun gani, zai ce maka 1 inches margin. Kana taɓa wannan, zai baka inches margin. In ka ce preview, in ka sauko da shi ƙasa haka, gashi nan ya sa maka magana ka wannan da ya shigo maka da shi ba, ya sa maka shi a mene? Green ko? To yana nuna maka cewa nan waje da nan waje da nan da ƙasa duka ya bada 1 1 inches margin ne. Shikenan abin da muke so mu. Sai mu ce okay. Mun gama da shi. Wancan ɗin can da muka shigo da shi, wannan da muka shigo da shi, sai mu deleting ɗin shi, ba masu. Wannan is protected. Wannan inda zan kama wannan haka, in ce bari in kama shi in ja, sai ya gaya min ya ce, kai, wannan preset ne ba, in kai modifying ɗin wannan zai lalata maka preset ɗinka. Sai mu ce a'a, Allah ya haƙuri, ba mu san mu ja shi. Za ma ka iya locking ɗin shi, ka taɓa shi haka, ka yi locking, ka taɓa shi, ka yi locking, ka taɓa shi, ka yi locking. Shi ma na kasancen gurin, ka taɓa, ka yi locking. Me amfanin shi? Ko da na zo ina son in ja, na riga na kulle shi, ba zai motsa ba. Na riga na sa kwaɗo na kulle shi. Ina fata an gane. Da abin da ka sa kwaɗo a Corel Draw ka kulle shi, ka ce zauna a gurin nan, ban san motsi, ban san a canza. To mu koma can sama. Zan yi amfani da wannan scroll bar ɗina in je sama. To wannan in na ga dama zan fara daga nan gurin. In ina son in sami inci daga sama ɗaya kenan. In na ga dama kuma zan fara daga haka. To yanzu zan ƙara mai, tunda logo ne, zan ƙara mai girma babba. Shine asalin letterhead ɗina. Zan zo in canza font, in zo cikin nan gurin in canza font, in nemi font masu kyau. Ni ina da wannan font ɗin, zan kama sai in ja shi ƙasa haka. In ina son shi in yi haka. In kuma ina son in yi logo, misali zan yi logo in ajiye shi a gefe, sai in ja shi zuwa daidai inda nake son shi. Misali sai in bar nan gurin logo, bari in ɗan ko wani cycle hakan ajiye shi a nan gurin don in nuna cewa lalle nan zan sa logo ɗina ne. Ina fata an gane, zan sa logo ɗina. To kaga nan gurin na sa shi a DC Enterprise. Sai wannan tagline ɗin nan nawa, zan ɗauko shi in sa shi a nan gurin. Zan rage mai girma tunda tagline ne, bai wuce in sa shi kamar 16 ba ko 14. A bari in sa shi 14. In sa shi bold, in sa shi italic. Ya kamata in buɗa shi don mu ga me muke so mu gashi. Wannan bai yi kyau da tagline ba. An fi son a sami irin kwasa ɗin. An fi son a sami script font. Zan buɗe cikin nan gurin sai in nemo font masu kwasa. Bari in nemo wani font mai suna Brush. Ana iya samun shi a cikin kowane kwamfuta. Gashi nan Brush. Gashi. To tunda Brush ne, lallai ina buƙatar font ɗin ya dawo 24 domin shine za a gani sosai. Yayi. Ina fata an gane. Sai in zo in ɗauko address ina na farko. Ina yin amfani da wannan scroller ne, in ina murza scroller yana yi min zoom in, yana yi min zoom out ina in ina baya. In ban da scroller kuma zan iya ɗauko wannan gurin in dinga yin haka don in ga me nake yi. Sai in ɗauko wannan address ɗin in sa shi a nan. Zan mai da shi 9. 9 shine 9 ko 11 shine asalin format ɗin da ake son a bar wannan, a bar address. Kar ya wuce 9 ko 11. Shi ma in canza font, bari in sa Times New Roman, zai mun kyau. Sai in koma in ɗauko wancan shi ma. Shi ma mai da shi nawa? 11 muka sa wancan ko? Sai mu sa shi shi ma Times New Roman. So da haka za mu daidaita waɗannan tsakaninsu. Sai mu ɗauko straight line ɗin, sai mu ja. Ha. Sai in kama shi ma in ja.
Zan canza shi mai da kaurin shi ya koma 1, dawo da shi nan ƙasa. To wannan letter heading ne, wannan letter heading ne, ko shakka babu wannan letter heading ne. Basic letter heading ke. Mun yi basic letter heading, mun nuna nan gurin za mu sa logo ɗinmu, nan ga address ɗinmu da sauran. Saboda haka yanzu za mu zo mu ɗan sassa wani abubuwa. Misali, akwai abin da zai sa shi ya kyau. Ka zaɓi color ɗinka. Let's say a ce color ɗinmu za mu sa green da red ne. Logo ɗinmu za mu yi amfani da blue da red da black a design ɗinmu. Blue da red da black. So da haka wannan sai mu mai da shi blue ɗinmu. Gashi. Wannan za mu mai da shi red. Mun gani? Wannan inda aka sa address ɗin nan, sai mu mai da shi capital letter. Tunda na rubuta shi small letter, ya za a mai da shi capital letter a Corel Draw? Sai in shiga text, sai in shiga case, change case, sai in ce upper case, sai in mai da shi ja. Wannan ma zan yi highlighting ɗin shi, shi ma in shiga text, in shiga change case, in mai da shi upper case, in mai da shi ja. Nan da aka sa GSM, shi ma in mai da shi ja. Nan da aka sa email, in mai da shi ja. Nan da aka sa website, in mai da shi ja. So da haka yanzu site ɗinmu ko kuma letterheading ɗinmu ya nuna muna da blue color, muna da red, muna da black. Wannan misali shine a taƙaice mun yi mafi sauƙin letterheading, mafi sauƙin letterheading. So da haka yanzu za mu sake ɗaukan tool ɗinmu, sai mu ce muna son nuna mana komai da komai. Yanzu gashi. Saboda haka yanzu kar ka yadda letterheading ɗinka tun daga saman letterheading ɗinka har zuwa ƙasa nan, kar ka yadda ya wuce 3 inches, domin za ka cinye gurin rubutu. Ina fata an gane. Kar ka cike 3 inches. So da haka yanzu za mu ɗauki, don mu gano me muka yi, za mu ɗauki box a nan gurin, mu ja shi haka, sai mu gani gashi 2.2, bai ma kai 2.5 ba. Saboda haka yanzu masthead ɗinmu ya yi daidai, ba mu da matsala. Bai ma kai 2.5 ba, saboda haka ba mu da matsala. Za mu yi deleting ɗin shi don ba ma buƙata. Wannan basic letter heading. In ba ma son logo ɗin nan, misali a ce za mu yi shi ba logo, za mu cire wannan, ƙara mu wannan girma, sai mu ɗauko wannan, matsar da shi nan. Wannan mu bar shi a inda yake, ba mu da matsala. To what about idan muna son mu ƙara mai emphasis? Misali, maimakon ya zauna haka kawai, ai mun yi magana wannan fill color ne, mun sa ma wannan DC Enterprise ɗin nan, mun sa mai fill color, shine ai muka sa mai blue ko ai da daga baki ne. Misali yanzu idan muna son mu saka, ai za mu shiga cikin gurin color ne mu taba, mu ce mun sa mai green. To ai za kuma mu iya sa mai emphasis. Me emphasis shine za mu iya sa mai outline tunda text ne. Misali shi kaɗai ɗin mu zo mu taɓa shi, mu ce muna son mu sa mai outline a gefen shi. So da haka za mu shiga cikin nan, mu shigo cikin nan gurin, mu ce bari mu sa mai outline, mu sa mai 1 inches. Kun ga gashi mun sa mai baki. Bari mu sa shi ja. Ya za mu sa mai ja? In mun zo nan gurin, za mu shiga cikin outline color. So da gashi za mu zo nan gurin mu rubuta red. Muna neman red, mu ce okay. Gashi ya ba mu red a jikin shi. Bari in sake yin undo. Muna so za mu sa ma rubutunmu outline. Za mu shigo Inda muka ga wannan symbol ɗin outline ɗin nan, za mu zaɓi irin kaurin da muke so, mu ce 10 muke so. Gashi ya rufe shi. Da gasken ya yi wrapping ɗin shi da outline ne mai 10. Kai da gani wannan, me za a iya karantawa? Za a iya karanta. So da haka shi yasa muka ce bari mu sa 1. Gashi ana iya gani. Sai muka ce muna son za mu sa color. Mu kaddara za mu sa color ɗin green ne. Za mu zo mu taɓa nan gurin, mu ce muna son mu shiga outline color. Ka zo nan gurin ka rubuta green. Gashi ka ce OK. Gashi ka sa outline green. To yanzu idan ina son in cire outline ina fa, kawai zan zo jikin nan. Kun ga nan gurin nan nan, sai kai right clicking, ka yi right clicking, ko nan ka yi right clicking, ya cire maka outline ɗinka da sauransu. In za ka yi right clicking ya cire maka outline, za ka yi right clicking ya sa maka color ɗin outline. Kun gane sirri? Yanzu bari mu sa red. Ba right clicking ɗin wannan ne na cire outline ba? To in kuma ina son in sa red color, zan zo nan gurin in right clicking ɗin shi. Ya sa shi ko bai sa shi ba? Ya sa shi. Simple as ABCD. Yadda za ka iya left clicking ka sa color, haka za ka iya right clicking ka sa color. Ban sani ba ko an lura. Amma ƙara mai kauri dole sai ka shiga nan, sannan ka shiga, ko ka shiga nan, ko kuma ka shiga nan ka ƙara mai kauri. So da haka yanzu bari mu dawo mu sa mai blue ɗinmu. Outline ɗin da nake so in saka, ina so in saka fari ne, farin outline, amma ba za mu gan shi saboda ina son in ƙara mana wani abu. Ina son in ɗaura rubutun akan wani rubutu, shi na ƙasan sai mu sa mai baki. Wato za mu fara abracadabra, shi da mun graphics haka yake. Yanzu zan copy wannan, zan zo in ce copy, ko in zo edit in ce copy, ko in ce duplicate. Kun ga Control D for duplicate, Control C for copy. To ba sai na yi copy ba, kawai in na sa duplicate gashi ya bani guda biyu, ya bani ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. So da haka na ƙasan nan, wannan na ƙasan sai in mai da shi baƙi, sai in zo in ƙara mai kauri, in ƙara mai kauri. Wancan ba mun sa 1 ba ne, wannan sai mu sa mai 2. Mun gani? Sai in zo, ba na sa mai white ba, sai in mai da shi baƙi. Ya za in mai da shi baƙi? Sai in right clicking ko? Na mai da shi baƙi. To yanzu wannan sai in kama, wannan zan kama sai in ɗaura shi a nan. Wani zai ce, "Malam, ba ga komai ba." Eh, ba za a komai ba saboda wannan na ƙasan da muka sa, mun sa mai girman shi ya zama 2. Bari mu mai da shi ya zama kamar 4. Ha. Sannan kaman outline ɗin ba baƙi ba ne ko? Ba baƙi ba ne, white ne. Bari mu taɓa nan gurin. Ehe. To da haka yanzu za mu jawo shi nan gurin sai mu haɗa shi. Mai da shi baya. To ya muka gan shi? Ya yi kyau ko bai kyau ba? Ka ga yanzu ka ɗan yi wani abu mai kama da ka ɗan embossing ɗin shi. Ka ɗan fito da shi. Yanzu ka ga ya fara canzawa daga ordinary design ya fara zama wani abu. Wannan address ɗin nan. Za mu iya canza wannan address ɗin, mu canza mai kalar rubutun shi. Mu yi highlighting. Buɗe wani font. Mu zaɓi wani font mai ɗan kyau haka. Franklin. Don ya bambanta da rubutun ƙasa. Za mu iya mai da color ɗin ma ya koma kalan ya koma wannan color ɗin.
Saboda mu rage yawan jan. To kuma kana yi, kana mene? Kana saving, kana yi, kana saving, kana yi, kana saving. Wannan basic ke. To yanzu kuma letterhead ɗinmu in ta zauna akan haka ba laifi, amma me zai hana ba ɗan ƙara mata wani ɗan design ba wanda zai sa ta ɗan yi kyau? Za mu koma ba ɗauko rectangle ɗinmu, mu zo daidai nan gurin, zuwa daidai nan. Muna gani? To yanzu sai mu wannan convert to curves ɗin nan, dan yanzu muna son mu wani abu ne. Abin da muke son kuma mu yi, in ba mun yi converting ɗin shi to curves ɗin ba, ba zai yi aiki ba. Sai in shiga cikin ina object, sai mu ce convert to curves, sai mu zo mu taɓa wannan, sai mu deleting wannan. In taɓa shi, sai in taɓa wannan minus ɗin ko in double clicking. Muna gani? Sai in zo in taɓa shi nan gurin, sai in zo in taɓa wannan curve ɗin nan, sai in ɗanyi haka. Muna gani? Sai in mai da wannan color ɗin ya koma cikin nan color ɗin, sai in cire wannan outline ɗin. Ya ma gan shi? Letterheading ya fara fitowa ko? Ko ya fito ba? Ya fito. Wannan haka kawai ka bar shi, ka yi letterheading. Za ka iya ɗaukan shi ka sake cewa bari in zo, ina son in ga duk abin da ke cikin takardar nan nawa. Yawwa, ina son gani nan, sai in sake ɗauko wannan, sai in kawo shi nan, ko kuma in yi double, ko kuma in yi duplicating. Me ma control ɗin shi? Control D. In taɓa shi, sai in kawo shi nan, sai in juya shi nan gurin. Zan taɓa nan ya ƙasa, nan ya juya. Gashi, ya ma gan shi zan nice ko? Kaga a nan gurin ka ɗan yi amfani da ɗan ƙaramin ilimin da ka koya ta hanyar yin amfani da ƙananan ƙananan abu tsakanin text ɗinka da layinka da shape ɗinka, ka yi amfani ka yi creating ɗin letter heading. Wannan letter heading ɗin is presentable, za a iya ba kowa, amma dan a nuna cewa graphics ake yi, nan da muka zo muka sa GSM, nan muka sa email, nan muka sa website. In so samu ne, ba rubutun za mu saka ba. Nan mu goge shi, mu goge wannan, wannan shi ma mu goge shi, wannan shi ma mu goge shi. Muna son mu sa symbol ne da zai nuna wannan phone number ne. Ina za mu shiga? Za mu shiga cikin text. In muka shiga cikin sai mu shiga cikin wannan glyphs ɗin nan, ko ka ce Control F11. In ka shiga, akwai inda aka tara symbols na abubuwan da ake amfani da su yau da kullum. Sunan shi Webdings. Kawai ka buɗe nan gurin, ka rubuta Webdings. Gashi nan akwai Webdings, akwai Wingdings. To Webdings ɗin zaka buɗe shi, zaka buɗe su da gashi nan kana ta ganin abubuwa iri-iri. Kar ka manta ka riga kai clicking nan gurin. So da ka yanzu sai mu nemi phone number a nan gurin, GSM. Kamar na ganta ma. Ga GSM. So da ka sai mu yi double clicking din wannan. Kun gani, ga ta shigo. Sai mu zo mu sake taɓa nan gurin, sai mu zo muna neman email. Kamar yana sama. Alaman za ku ga envelope. Envelope ga ta ko? Ga ta nan, ga shi. Sai website, shi kuma duniya, ga shi. Shi kenan. Sai mu kulla wannan. Yanzu ya magani Ya yi kyau ko? To matsalan shi wannan glyphs ɗin nan, font ne naka na rubutu. Yayin da za ka yi highlighting ɗin wannan, ka taɓa shi, me ya rubuta maka a wurin font ɗinka? To bari ku gani abin da in ka rubuta zai mai maka da wannan. Idan ka rubuta wannan symbol ɗin, ka sa web deals, kun gani ya mai maka da shi. Wato font ne wanda ya san symbol ɗin shi in ya saka zai mai da shi. Za ka duk abin da kake so ka sa na maganan symbol, gashi nan ka riga ka gama da shi. So da haka yanzu za mu yi logo ɗin na shi, za mu yi logo ɗin shi DC ɗin. So ga yanda muke so za mu yi shi. Za mu yi wannan D ɗin haka, za mu yi wannan C ɗin haka, sannan za mu ɗauko alamar kwamfuta, sannan muka duba za ku ga akwai ɗan ƙarami, shine logo ɗin. Shine logo ɗin, misali shine logo. So da haka ya za mu yi mu koma cikin Corel Draw ɗinmu? Kar ka damu da duk inda za ka yi. Farko dai muna da D, muna da C, muna da D, muna da C. Nemo font ɗin da zai ɗan yi mana kyau. Ba na son wanda zai yau, bari in ɗauki wannan Calibri. Even though dai ba shi da kauri ko? Muna kuma neman mai kauri ne. Bari in nemo Swiss. Ina da wani font sunan Swiss. Bari mu ɗauke shi, mu buɗa shi. Na ja shi, na buɗa shi ne. So haka yanzu zan yi breaking ɗin shi apart don ina son D ɗina daban, C ɗina daban. Ina fata an gane. Zan zo in ce object, sai in ce break apart. Kun gan shi, break apart. Kuka sa Control K. Kun ga yanzu ya raba mun D ɗina, ya raba mun C ɗina. To yanzu gashi mun riga mun raba su. To bayan raba sun kuma suna nan a matsayin font ɗinsu, saboda haka sai mun yanka su. Za ka yanka. Eh, za a yi yanka. Ya za a yi yankan? Sai an fara lalata font ɗin nan. Shi ma yanda da in muka ɗauko wani abu a nan wurin muke lalatawa, shi ma font ɗin nan dole mu lalata shi ya zama is no longer font da za a iya canzawa. Ya zami? Ya muka ɓata square, ya muka ɓata rectangle ɗinmu? Ba mun je object ba ne? Sai muka ce mene? Eh? Ko dai ba ma tare? To convert to curves, kaga yanzu wannan na riga na ɓata shi. Yanzu ba wani maganan font da. Bari in yi undo. Zan iya canza mai suna. To amma idan kai curving ɗin shi, object, convert to curves, kun ga ya lalace, yanzu ba zai taɓa iya canzawa ba. Shi ma wannan mu ɓata shi. Mu je object, mu ce convert to curves. Mu ce convert to curves. To me fa'idan convert to curves ɗin nan? Wannan convert to curves ɗin nan zai ba mu dama mu yi duk abin da muke son mu yi. Abu na farko, muna son wannan C ɗin nan mu ɗan jata. Sannan mu ɗan yanka ta haka don saboda mu ɓata asalin shakalinta. Saboda wanda ya san font ɗin nan zai ce ga font ɗin da aka yi amfani da shi. So da haka yanzu bari zan buɗe nan gurin don in fito da ita sosai.
Sai in ɗauki wannan shape tool ɗina, ba mun yi shi jiya ba? In taɓa wannan in ce kai bana son ka, kai tafi. Ko dai in kama wannan in yi ƙasa da shi, ko kuma in kama wannan in yi sama da shi. Kun ga akwai matsala. Zan taɓa wannan in ce zama straight line. Kai, akwai matsala. An samu matsala. Saboda haka bari in yi ƙasa da wannan. Shi straight line ne? A'a. Eh, bari in taɓa wannan. In na taɓa shi sai in kulle shi. Saboda yanzu ba a kulle shi ba ne, zan taɓa haka in kulle shi. In ba haka ba, in na taɓa nan gurin shine ɗazu ga ya ɗan lalace. Ina fata an gane. Sai in ɗan kama wannan in yi ƙasa da shi. Mun gani? Wannan ma in kama in cire shi, zan cire shi, ban da matsala. In kama haka in mai da shi straight line. Wannan ɗan uwan shi ya dangana da font ɗin da fa ka zaɓa. In cire wannan, in cire shi. Let's say a ce haka muke so. Ina fatan mun gane. Kun ga yanzu ai mun ɓata shi daga shakalin da aka san shi ko? To sai wannan, in ba ku manta ba, mun mene? An raba shi ne, wannan didin an raba. Wasu dabaran da suke sai zo su yi haka. ‘Yan bana bakwai sai su yi haka. Kun san me suke yi? Sai su sa fari a nan, sai su cire outline. Da Allah ya rabu ko bai rabu ba? Wannan harkar ‘yan bana bakwai ne. Matsalan shine yanzu inda za mu ɗauko wani design mu sa shi a nan ƙasa. Misali mu sa color, mu mai da shi baya, sai asirin kai to za mu yi right clicking mu ce back to page. Ai asirin ya tonu ko bai tonu ba? Ya tonu. Saboda haka yanzu me za mu yi? Simple as ABCD. Lokacin da ka ja layin, ka ja gidan, misali ba haka fara ja ba, to kana da daman ka yanka shi. Za ka iya yankawa, ka taɓa shi. In ka taɓa, ga waɗansu kayi highlighting guda biyu, ga shi ya nuna maka welder ɗinka. Za ka iya taɓa wannan. Kun ga wannan taɓa? In yi haka. Kun ga ya bani wancan, ya min intersecting wancan guda ɗayan da na cire. Zan iya highlighting in yi haka, na yi walda ɗin shi. Shikenan. Ya yanka mun shi. Duk abin da ka ɗaura, duk abin da ka ɗaura a jikin wani abu, misali kamar yanzu mu zo mu taɓa wannan, mu yi haka, muna gani? Sai in yi highlighting waɗannan guda biyun nan. To in na amfani da wannan na trimming ɗin nan, gashi ya trimming ya huda mun gurin. Saboda haka abin da muka yi kenan a can gurin. Da muka ɗauko rectangle muka saka, ba mun raba biyu ba yanda muke so. Bari in ɗan ƙara zooming ɗin shi ma saboda in yanka shi sosai, saboda ya ɗan ban mun gap. Yawwa. In koma can sama, ya yi min daidai. Sai in zo in taɓa waɗannan guda biyu. Wanda za ka yanka, za ka cire, ya zama shine a ƙasan wanda zai yi yankan. Sai in zo in ce ina son trimming. Shikenan, ya yi min trimming. Me ya mun? Ya duba me yake tsakanin waɗannan. Shi wannan ɗin lafiya lau, ba abin da ya same shi, amma nan an yanka shi. Ina fata an gane. So da haka ba mu da problem. Za mu zo mu yi highlighting. Mu kama waɗannan guda biyun nan, da wannan, da wannan, sai in yi ƙasa da shi. Shi ma wannan. Shi ma wannan In kama nan gurin, in kama nan, su biyu dan kawai zan kama. Ya ji ya kama min da wani abu. Taɓa nan, in kama nan, in kama nan, sai in yi sama da shi. Shikenan. Za ga shi wannan blue ɗin nan, sai mu sa wannan, wannan ma mu sa wannan, mu sa wannan, wannan kuma sai mu sa wannan. Shikenan, gashi mun samu logo ɗinmu. Sai mu sake shiga cikin text ɗinmu, mu shiga cikin wannan glyphs ɗin nan, mu shiga cikin web disk ɗin nan, kwamfuta muke nema. Mu gani za mu samu kwamfuta a nan gurin. Sai mu ɗauko kwamfuta. So da haka za mu ɗauko kwamfuta ɗin. Kun ga ita da yake ba cikin rubutu zan yi ba, ɗauko ta kawai ne, sai ne kama ta ne dragging ne dropping. Ina fatan mun gane. Mu sa ta a nan daidai nan aka sa wannan, kuma bari mu rage shi dan ɗan ƙarami ne haka. Sai mu sa kalan shi. Shikenan, mun yi logo ɗin da ake so a yi. Wannan mu ɗan matsar da shi, shi kuma red ne. Za ka yanzu idan mun matsar da rubutunmu, muna buƙatan mu sa logo ɗin nan, mu sa wannan logo ɗin. So da haka za mu rage mai girma. Ba wai zan tura shi ta ko'ina ba ne, ta nan kawai zan rage ƙasa nan gurin. Sai in ɗauki wannan in kawo shi nan. In na ga dama ma zan cire wannan DC ɗin, sai wancan logo ɗin ya representing ɗin shi ma. Wannan in taɓa shi, in goge DC ɗin nan. Shikenan. Shikenan, gashi DC Enterprise. Kaga ka samu logo, ka samu letter heading, ka yi duk abin da ya kamata ka yi. Da me muka yi? Mun yi amfani da text box, mun yi amfani da artistic text, muka yi amfani da straight line freehand sketch, muka yi amfani da glyphs, muka yi amfani da abubuwan da muka yi amfani da su jiya, su ne muka ɗauka muka yi creating ɗin wannan letterheading ɗin namu wanda babu da matsala. Har da logo ɗin nan da kuma da komai, mun yi amfani da ilimin da muka koya ne jiya ta hanyar amfani da artistic text da abubuwa da sauransu. So a karatunmu na gaba za mu faɗaɗa amfani da wannan welding ɗin. In mutum ya zo ya ɗauki object guda biyu ya haɗa, ya yi highlighting ɗinsu su biyun, zai ba shi wannan welder ɗin nan. Za mu zo mu nuna yadda za a yi da kuma yadda za mu yi creating ɗin waɗansu manya-manyan logo da muke iya ganin su ta hanyar amfani da wannan tsari na welder da trimming da intersect da abin da ya shafi join da makamantansu insha Allah. To da haka za mu yi saving ɗin gyare-gyaren da muka yi, mu deleting ɗin wannan, ba mu buƙatan shi. Da haka yanzu gashi mun gama da shi insha Allah. Haka yanzu kawai duk wanda ya baka wannan aikin sai ka tura mai, ka riga ka gama da shi. Farko za ka iya zuwa ka ce file, ka ce export, sai ka ce export, sai ka ce kana sa a mai maka da shi PDF. Shine farkon yanda ake distribution. Ga inda zai ajiye maka a picture, a mu ce muna son shi a document, za ka sai mai exporting ɗin shi. Yanzu zai mana exporting ɗin shi a matsayin PDF, mu ce okay. Yanzu idan muka shigo cikin document ɗinmu, ga shi nan. Wannan na Corel Draw ne, backup ɗinmu. In muka double clicking ɗin shi zai buɗe mana shi a Adobe PDF, Adobe Reader. Za ka ga letterheading ɗinka farko. Gashi.
Za ka iya ba mutum ya printing ya ci gaba da amfani da ita. Very presentable ko? Very presentable. Insha Allah. Wannan shine kamu da ƙarshen wannan darasi, sai Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya.